In mun gaya ma, in taima daɗi taima, in ba taima ba ka taima. Muna gaya ma gaskiyar ƙauna ne akan Annabi. Kai ma masoyin ba za mu ɗage ma kafa ba. Bida a huwali la uadi bi gairi.
La ilaha illallah.
In mun yi da kai, kayi da shi ne. In mun yi ma mai kyau, mai kyau ka nufa. In baka nufi mai kyau ba, ba za mu nufa ba. Sharif, jiya kana nan ne ta maganganun ku duk shirafawa ne mafi yawa gurin.
La ilaha illallah.
Amma da aka ɗaga murya sai na cire rigura.
La ilaha.
Na ce a'a fa.
Shine daidai.
Muna ganin girman kima.
Shine daidai.
Amma in ta ba Annabi ne.
La ilaha.
In ko dan ina jini sai na saba, wanda ba jinin ba in ya saba kuma sai in kalle shi da aibu. Ni ya kamata in fara gyara gidanmu kan wani ya gyara mana.
La ilaha.
Ga su Sharif duk suna kuma alhamdulillah an karɓi saƙon yadda ya kamata. Jinin takar ta tabbata. Annabi baya cin arzikin kowa, amma kowa yana cin arzikin. Annabi ya kai ko ba kowa, ba wanda ya kai in ba shi. Annabi ya isa tun ba kowa, ba wanda ya isa sai da Annabi. Annabi yana iya yi ko ba kowa kuma ya yi, ba wanda zai iya yi in ba shi. Sallallahu alaika wasallam, in ba kai ba za mu iya ba.
Na haka take.
Ba zai yi a iya ba in ba Annabi. Mun je yan uwa, magana da nake ta maimaitawa, ko zan je maulidi dubu in maimaita, maudu'i na ya tsaya a nan zan tsaya. Wannan gubar da aka cilla wa masoya, wannan gubar da aka cilla, kai mai kariyar ka kula, kar ka ɗau diga baka kula baka sare kafarka ko ta dawo maka in bata ci haɗu ba. Yanzu ka ji kissoshin da aka karanta mana. Wannan fa shugaba ya masa izinin yayi, amma bai bar shi ba sai da ya sa malami ya biya masa. Nasaba zai taba shi kuma Abubakar masanin ilimin nasabar ne, shi ne yana cikin ɗaliban farko a gaban shugaba. To gaya masa ya nasabar su take, ya abin kunyar suke. Bai bari ba fa ya kama taimaki yi masa. To ka kula fa, ni ma ina cikin su, kar taba su kasa, saboda ba wani gida mai girma a Maka da nasabar Annabi ta haɗu da shi ba. To in za ka soki gidan, ka kula da wata ajiya ta a gidan.
Kai jama'a.
Wannan kadai ya isa mai hankali ya dinga tunani me zai ce akan manzon Allah. Ba kawai kamar yadda malai faɗa kawai shikenan maulidi ya zo, a ɗau jaka, a ɗau dadduma, a ɗau mayafi, a ɗau waye, ga shehi ya zo yana jawabi ba. A'a, wanda ake faɗa ko za ka faɗa ba a yi maganganci, ba a yi mai garaje, kuma ba a yi masa kuskure. Da an yi Allah shi baya kallon abin a kuskure, kawai hukunci ki. Yanzu ga sahabbansa su ma ba sa kallon wannan, kawai hukunci suke. Ni da kai kuma me rage mana? Me muka san? Ba waɗancan ahlul shimal ba wanda dama su ba su ga kimar ba. Kai kanka in za ka yi, yasa nake faɗa musu ko a WhatsApp ɗin, ko a TikTok ɗin, ko a Facebook, in za ka yi jawabi ka san me za ka ci. Akwai mahaukacin da in ka zungure shi ka ɗauko wata maganar, yanzu zai sake ɗauko wani.
Inna lillahi.
Yanzu zai sake ɗauko ta maganar ya jibga. To kai ka zama silar ƙarasawa yi wata magana, janye jikinka, ka bar malamai masana ladabi in za su yi jawabin sun san hanyar da za su bi, kuma sun yadda za su kamo bakin zaren sai su isar da saƙon. Amma idan ba haka ba, kana zaton kana cikin masoya, an zare ka daga da'irar masoya. Shi Annabi wani daban ne.
La ilaha illallah.
Wani daban ne kuma wani iri ne. Har yanzu an kasa fahimtar ya haƙiƙaninsa take, sai dai Allah kawai. Amma in za a yi a duba a gaya yake alaƙarsa da Allah, sai a yi masa ladabi, a tausasa don a riski abin da ake nema. Sadaka yan uwa, mu yi da gaske. Shi yasa yau karatun yau mu yi diwani ne mu shiga Qur'ani, mu yi diwani mu shiga Qur'ani, haka za a dinga tafiya. Yaya ma ake magana akan Annabi, kuma ya Allah yi, ya yake tausasa masa, ya yake yin magana shi da shi. Kai da ni sai mu kula da wannan gabar, kar mu je mu yi garaje mu haifarwa da kanmu matsalar da ba za ta kare ba. Wani baya janye wani, wane ya ce ya ɗauke ma saboda kayi Annabi kaza, shi ma bai isa ba, waye shi?
Waye shi? Waye shi? Ai.
Mutum ɗaya ne ya ɗaga murya Annabi ya janye shi, shi kaɗai, shi kuma ya isa. Amma Abubakar da Umarin da aka saukarwa da ayar kar a ɗaga muryar, da suka ɗaga aka yi musu haka, wanda shugaban halitta ya zare Sabitu ɗan Kais kaɗai.
Haka ne kuma?
Shi ma saboda garaje.
Shi kadai, saboda Allah ne ya halicce shi a haka. Amma kuma ya yi ladabi. Dan na yawaita gaya musu, da mutum ya je taron maulidi yana ɗaga murya yana surutu, wallahi gwanda ya koma gida ya hau gado yana cata. Ko da saban Allah i gani, istighfari da salati za su warware. Amma wannan tauye alfarmar annabin, ta ɗaga murya ana hayaniya ana maulidin annabi, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ba mai fidda kai. Annabi ne mai fitarwa kuma shi kadai ne. Kuma yanzu ba za ka gan shi ba bare fidda kai. Baka san ma ya za ka gan shi ba, dan ka tozarta yanda abin yake, ya za kuma ka ga abin da kake so. Shi sabitin abin da ya sa hujja ta shi sabitin, kaga ai da ayar ta sauka shi daina fitowa yi.
La ilaha.
Sai da isa ti guda ya daina zuwa majalisin manzon Allah. Me yasa ya ba ma ganin ka? Yace ni dan wuta ne. Kawai saboda ya san yana cikin masu daga muryar, ba da gangan ba, haka Allah ya halicci muryarsa. Amma sai ce to da ya ci gaba da zuwa wutar ta yi masa yawa, gwanda ya zauna, shi ya san dan wuta ne. Wannan girmamawar da iwa shugaba, ya gane lallai hadari ne daga murya gabansa, to da ya zo ya rashin ladabi gwanda ya zauna a gida bai zo ba. Allah ya duba zuciyarsa, ya yi ne don ganin alfarmar shugaba da girmansa da kimarsa. Shugaban ya kalla ya duba, sai ce bal huwa min ahlil janna.
Kwarai kuwa.
Mun fadda kai daga wutan, mun saka aljanna.
Eh, ya isa.
Daina zuwa gaban ka, ya ce na tabbatar ka zo kai ba komai, na ɗauke ka. Ka ji sheshe ko? Ka ji shafaffe da man kudura. Shugaban halitta shafaffe da man kudurar Ubangiji ya zare Sabitu ya zaru. Kai kuma ya zare ka?
Mai mai da mutum ɗaya biyu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai mai da mutum ɗaya biyu kuma ta yiwu.
Tayu.
Mai mai da akwai kuma ta zama babu.
Adamal mawjud wa audamal ma'adu.
Annabi. So da ka mu shiga ciwo cikin diwanin Shehu.
Ya alaji.
Dama hikimar diwanin a koya mutane yaya ma ake yaban annabi, yaya ma ake son annabi. Alwala ka je makaranta ka koya, tsarki ka je makaranta ka koya, kuma annabi ka ce ba za ka je makaranta ka koya ba? Bayan mas'alar sallah gaba ɗaya daga ɗaukan buta a je alwala a yi sallar a idar, mas'alar 12,000 suka ce. Kuma wata mas'alar ma an kadda an sa ta ne ana ganin ba ma za ta yiwu ba, to in ma ta yiwu ga yanda mas'alar take. To ya kuma shugaba? Saboda ka yi a hankali, ba a yi masa ganganci. A duba diwanin nan, wani shafi na ne?